Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech. Ina muke kawo muku duk wasu abubuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ka yi adding wallet address ɗinka a daga cikin MetaMask, wato daga cikin Satoshi ko naka zuwa cikin MetaMask. Kamar da kuka sani, wato Satoshi sun riga sun yi announcing din cewa za su fara ba da damar kai withdrawal. To amma dai yanzu za ka yi linking account ɗinka ne. Idan kai linking account ɗinka, daga nan zuwa 6 ga wata insha Allahu duk first batch za su fara sanya masu wato ko nasu a cikin wallet nasu. Kada ku manta, wato Satoshi sun ce za su ba mutum 25% na abin da ke gare shi. To kenan duka zama calculation tun daga farko, yanayin yadda abin yake da kuma ƙarshe. Sannan kuma akwai mutane da dama wanda suka man tambayoyi na cewa sun manta Satoshi ko wato asset password nasu, wanda idan ka shigo nan wurin personal settings za ka ga cewa akwai inda za ka ga asset password kamar yadda kuke ganin shi a wannan wurin. So idan ka manta asset password naka, alal misali bayan ka taɓa nan haka, za ka ga cewa nuna maka haka. To kawai kai tsaye abin da za ka yi in kana so ka gyara asset password naka, sai ka zo wannan wurin ka taɓa forget password. Idan ka taɓa forget asset password, za su sance maka ka je ka sanya wato email address ɗinka, sai su tura maka password ɗinka a ciki, ko kuma su tura maka link wanda zai baka damar ka zo ka canza password ɗinka a ciki. So ina fatan wannan amsan ta yi. So kafin nan dai a wuce, kafin mu ce ko ina, kafin in fara gwada muku ya za a yi wato ka zo kai adding wallet address ɗinka da komi da komi, kai tsaye za ku ga cewa a cikin wannan wallet ɗin muna da Satoshi kusan guda 788, wanda kuma da farko idan ka zo za ka fara, abin da za ka yi na farko shine ka zo ka yi updating application ɗinka. Kai tsaye da ka zo ka taɓa wannan wurin download, kamar yadda kuka na zagaye nan wurin, kana taɓa shi kamar haka zai buɗe maka nan wurin. Idan ya buɗe maka nan wurin, kawai kai tsaye ko ka danna wannan site ɗin ko kuma ka danna wannan, duk wanda ka danna a kan shi, kamar alal misali haka, kai tsaye zai tafi da kai ya kai har cikin wato Satoshi wato main website nasu. Me za ka yi a nan wurin? Kai tsaye kada ka sake ka danna cewa za ka yi updating daga wannan Google Play. Kai tsaye abin da ake so ka danna, ka yi updating daga wannan. Kana danna wannan zai baka dama ka je kai download. Da kai downloading sai ka danna open. Kana danna open, insha Allah zai installing ba tare da wani bata lokaci ba. So wannan kenan. So bayan kai update ɗinka, me za ka yi kuma? Akwai wani wuri za ka ga cewa in ka ka taɓa wannan wurin me ɗin nan, akwai wuri inda za ka gashi nan wurin a nuna maka wato personal settings. Wannan percentage ɗin ka zo ka taɓa shi nan wurin, can sama za ka ga cewa update ɗin da suka yi ga nan wurin, sun ce ka zo kai choosing country/region. Shi idan ka taɓa shi kamar haka, za ka ga cewa zai buɗe maka wato sunayen countries da yawa, a Nigeria ne, ina ne, ina ne, duk inda kake so sai ka je ka taɓa idan kai ɗan ƙasan ne. So abin da nake so ku gane kuma, kada ka sake ka yadda kai mistake wurin zaɓen ƙasa, domin idan kai mistake, kamar da kuke ganin an rubuta nan wurin, sun ce cannot be modified after choose. Sun ce please choose your domicile country/region. So idan dai haka zo ka sanya wanda ba kai, a ce kai dan Najeriya ne, ka zo ka sanya Niger, to ka tabbatar da ba za ka iya taɓa canza shi ba. Don haka ka tsaya da kyau ka kalla, ka tabbatar da wace ƙasa kake, sannan ka danna daidai kanta sai ka canza shi ba tare da ɓata lokaci ba. So wannan kenan. So bayan nan wurin zan je cikin Telegram channel namu, akwai wani sako da wato Satoshi, ko kuma in ce kawai zan shiga anan cikin Satoshi din. Idan na koma back, na dawo na taɓa wannan wurin airdrop, za ku ga cewa wannan airdrop ne wanda ko su kaɗai wannan airdrop ɗin insha Allah za a amfana da su, kada ma a kai ga zuwa wurin coins ɗin kenan. So idan ka zo nan wurin, za ka ga cewa akwai announcement da suka yi, gashi nan wurin, ko withdrawal announcement, wanda sun yi wannan announcement din a Twitter, wanda idan ka taba shi a wannan wurin za ka ga cewa gashi nan dogon su turanci ne, wanda kuma kai tsaye mutum zai iya tsayawa ya karanta shi dalla dalla domin ya fahimci ya abin yake. Da farko suka ce ko withdraw function is now open. You can claim your token by linking wallet address. App will process the first batch of users with linked addresses on UTC February 6, 2023. Please claim your tokens as soon as possible before this timeline to avoid any delay. Please read the important notice on withdrawal page very carefully to avoid incorrect operation and cause major loss funds. So anan suke maganan cewa sun buɗe function na withdrawal, amma suna so kowa ya sauri ya withdrawal, ko kuma kowa ya sauri ya linking din withdrawal account din shi a kafin nan da 6 ga watan Da zai kama wato 6 ga watan February 2023, ka samu kai linking saboda kada ka samu delay na tura maka wannan 25% ɗin da za su yi a cikin wallet ɗinka na MetaMask. So a cikin wannan bidiyon, idan ma baka da MetaMask, zan nuna maka yadda zaka je kai download MetaMask. Bayan kai download MetaMask kuma, sannan zan gwada maka cewa ya za ka yi adding a wato Core address a cikin MetaMask, sannan kuma har ya baka dama ka ɗauko wallet address, sannan kuma mu zo mu adding ɗin shi a cikin nan wurin gaba ɗaya. So idan ka tona ƙasa, za ka ga cewa duk dai suna baka ƙara gaya maka cewa akan wato wannan abin nasu ne gaba ɗaya. So yanzu kai tsaye abin da za mu yi, za mu tafi domin mu ga cewa to yaya za a yi a ɗauko MetaMask wallet address. Idan ka duba a wannan wurin, za ka ga cewa akwai nan wurin, gashi nan Core ɗinka. So kada a taɓa shi nan wurin, zai baka dama ya buɗe maka wurin Core ɗin. Da ka zo nan wurin, sai ka taɓa wannan, gashi nan wurin, saboda available balance mu muna da kusan guda 780 da wani abu. So idan na taɓa shi nan wurin, za ka ga ce man anan ya ce maka deposit, nan ya ce withdrawal, sai kuma kawai kaga cewa to ya kuma ya ɓace. So kai tsaye yanzu zaka taɓa wannan wurin link to wallet. So in ka ga wannan link to wallet ɗin, shikenan, yanzu zaka koma kuma cikin MetaMask ɗinka ne. So yanzu kai tsaye idan baka da MetaMask, kawai zaka zo ka shiga wato cikin Play Store. Kana da na Play Store kamar haka, sai kai searching na MetaMask a wannan wurin kamar yadda kuke gani a nan. Zaka rubuta kawai a MetaMask kamar yadda kuke gani, MetaMask, sai kawai ka danna search. Kana danna search, kawai za ka ga cewa ga MetaMask wallet address nan. Nan wurin in kai baka yi downloading ba, zai nuna maka download. Kawai sai ka danna download. Da ka gama download, ka gama komi da komi, zai kawo maka dai kamar yadda ka san zaka buɗe irin Trust Wallet da duk wani abin da ka sani. Zai ce maka ka zaɓi wato private key ɗinka. Ka tabbatar da wa'annan key ɗin da zai baka ka samu wuri ka rubuta su, ka ɓoye su, domin idan ka rasa wa'annan code ɗin, to ka tabbatar da cewa wata rana ka riga ka rasa wannan duk wani asset ɗinka da ke cikin wannan wallet address ɗin. So bari mu bari ya buɗe, sannan kuma sai mu ga za a yi a zo a yi adding wato Core token a cikin shi. Bayan ka adding Core token a cikin, sai kuma mu ɗauki wallet address ɗin, sai mu je mu merging ɗin shi da kuma wato Core namu. So kamar yadda kuke gani a yanzu, ni nan nawa yana kan wato Core network, wanda kuma da kuke gani yana kan Core network ne. Ni yanzu idan a ce zan ɗauka ne, kawai zan ɗauki wallet address ɗin in je in turo. To bari in koma baya gaba ɗaya. Ya za ka kai ma kai adding naka? Idan kana so, bayan ka buɗe wato MetaMask ɗinka gaba ɗaya kamar haka, akwai hanyoyi guda uku wa'anda za ka iya kai adding wallet address ɗinka. Amma a cikin wannan bidiyon zan gwada muku hanyoyi ne guda biyu. Hanya ta farko, yanzu alal misali, a yanzu a ce kawai kai kayi downloading MetaMask, kawai za ta nuna maka haka ne. Idan ta nuno maka na wurin, za ka ga wallet ɗin za ta nuno maka, za ka ga nan Ethereum ne za ta nuno maka. So hanya ta farko da za ka bi domin kai adding wallet address ɗin wato Satoshi, sai kawai ka zo ka taɓa can sama ɗin can inda kuka ga na taɓa, kamar alal misali haka. Idan ka taɓa shi, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin add network. Idan ka taɓa add network nan wurin, zai buɗe maka nan. Kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin custom network. Kana taɓa custom network kamar nan, za ka ga kawo maka haka. So a nan wurin za ka ga cewa network name ɗinka, sai ka zo ka sanya ko ka tabbatar da ka sa shi capital letter. Wannan shine network name ɗinka. A nan wurin kuma za ka ga cewa an ce maka RPC URL. RPC URL ɗinka kuma sai ka zo ka rubuta https slash kamar yadda kuke gani haka. So idan ka rubuta https slash, so abin da za ka yi a nan wurin, akwai kuma link ɗin da za ka rubuta a wurin, wanda wannan link ɗin shine wato RPC na wato Satoshi ɗin nan. So yanzu zan rubuta shi domin ku ga shi ma yanda yake, wanda kuma idan ya baka dama, kana gama rubuta shi da komi da komi, kawai zaka je kuma na ƙasa shi ma ka wuce, wanda idan ka wuce na ƙasan shi ma ka rubuta shi, daga nan wurin kai tsaye za ka ga wato wallet address ɗinka ya bayyana ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allahu a yanzu nan zan rubuta muku shi domin ku gani. So da farko ya yake? Bayan ka riga ka gama rubuta code ɗinka a nan wurin, ka rubuta HTTPS, sai ka zo ka sanya wato R, sai kuma ka sanya a P, sai ka sa C, sai ka sa dot, sai ka sa COER, wato ko. Bayan ka sanya wannan CIO ko ɗin nan, sai ka rubuta D, sai ka rubuta kuma A, sai ka rubuta O. Bayan ka yi wannan, sai ka kuma sa .org. So wannan shine abin da ka rubuta a wannan wurin. Bayan ka yi wannan, sai ka taho nan ƙasa kuma sai ka sanya 1116, wato shine chain ID naka. 1116 shine chain ID. Sai kuma ka taho nan ƙasa shi ma symbol, sai ka rubuta a wato ko. In ka rubuta ko kamar haka, shi ma nan ƙasa sai ka zo sai ka rubuta HTTPS, sai ka danna a wato sai ka danna kuma wannan. Da kai wannan, sai ka rubuta shi kuma a nan wurin, sai ka rubuta scan dot. Bayan ka sa scan dot, sai ka rubuta core, wato ko, sai ka rubuta DAO. Bayan ka yi wannan, sai kuma shi ma ka sa .org.
So da kai wannan, ka zo kai adding, da kai wannan inda kai daidai, kawai sai ka taɓa wannan wurin add. Abin da yasa ni ba zan danna wannan add din ba, saboda ni na riga dama na yi adding nawa. So ko da na danna add again ne, zan ƙara ne. So wannan ita ce hanya ta farko wacce zaka iya ka bi ka sanya kai adding MetaMask wallet ɗinka a cikin, wato sorry, kai adding Core wallet ɗinka a cikin MetaMask. So hanya ta biyu kuma ita ce kai tsaye zaka zo ka danna wannan wurin, gashi nan wurin inda ne pointing. So da ka zo ka taba wannan wurin, alal misali kamar haka, sai ka taho nan ƙasa, za ka ga gashi nan wurin a rubuta maka settings. Kana danna kan wannan settings din, zai buɗe maka nan. Sai kuma ka taho ka nuna nan wurin, za ka ga a rubuta maka a network. Sai kawai ka taba shi kamar nan. Da ka taba shi kamar nan, shi ma sai ka zo ka danna wannan, gashi nan wurin add network. Kana danna add network, shi ma zai buɗe maka. Sai kuma ka zo custom network, alal misali kamar haka. Da ka zo custom network, sai ka zo shi ma kamar dai yadda wancan yake, komai da komai. Nan ka sanya wato ko nan kuma ka sanya RPC kamar yadda muka sa wancan. Nan wurin kuma ka sa 11116, nan wurin ka sa ko, nan wurin shi ma ka sanya wancan kamar yadda muka sa farko. So wannan su ne hanyoyi guda biyu waɗanda za ka iya ka bi domin kai adding Core wallet naka a cikin wannan MetaMask din. So yanzu kai tsaye za mu taya akan ya za a yi bayan kai adding Core ɗinka, ka ɗauki kuma wato ka ɗauki wallet address ɗinka, ka je ka adding ɗin shi a cikin wato Satoshi naka. So kai tsaye yanzu zan taɓa nan wurin, sai in maida akan Core ɗina. Yanzu ya koma akan Core ɗina, za ku ga cewa ina da 0.00 kuma Core again a nan wurin. Kawai sai in taɓa akan wannan Core ɗin. Idan taɓa akan Core ɗin nan, kawai sai in zo in danna wannan wurin, gashi nan wurin receive. So idan na danna wannan wurin receive, zai buɗe min kamar haka. So yanzu kai tsaye me zan yi? Sai kawai in taɓa wannan wurin in kwafe wallet address ita, alal misali kamar haka. Da na yi haka, za ku ga cewa ya nuna min cewa na kwafe wallet address. So yanzu kai tsaye me zan yi? Sai in koma a cikin Satoshi ɗita kamar yadda kuka gani haka. Da na dawo nan wurin kuma, sai in zo in taɓa wannan wurin link. So kafin nan, bari in koma baya, za a yi ka shigo wannan wurin. Idan na koma back, alal misali kamar haka, idan ka zo nan airdrop, nan project, nan team, nan kuma wato me. To a me ɗin nan zaka zo ka taba. Kana taba me, zai baka dama nan wurin, sai ka ga wannan code ɗinka nan. Da ka taba shi kamar haka, shi ma zai buɗe maka kamar haka. Sai kawai ka taba nan wurin, za ku ga cewa gashi nan ya buɗe maka nan. Sai ka taba wannan wurin inda nuna maka link withdrawal address, kawai sai ka taba shi kamar haka. Da ka taba shi kamar haka nan, sai ka sanya wallet address ɗinka wanda muka je muka ɗauko daga cikin MetaMask. Ka tabbatar da ka ɗauko wallet address ingantacce, kuma ka ɗauko wallet address wanda baka yi mistake ba, saboda idan kai mistake ba za a taɓa sanya maka wannan abin nan naka ba. So da kai wannan nan kuma, sai ka sa asset password naka, wanda kuma kowa ya san asset password ɗin shi. In ma baka san asset password ɗinka ba, yanzu nan na gwada inda zaka je kai retrieving na asset password ɗinka. So yanzu me za a yi? So da kai wannan nan, sai in zo in sanya asset password ɗina, sai kuma in danna sai in danna Core link wallet address. So bari in sa asset password ɗina. So kamar yadda kuke gani, yanzu na sanya asset password ɗina kuma na danna nan wurin. Yanzu kawai me zan danna? Gashi ne yana nuna min cewa na sa wallet address ɗina. In tabbatar da na sa daidai, kada in yi mistake da sauransu. So kawai sai in danna wannan wurin confirm. So ina danna wannan wurin confirm, za ku ga cewa gashi nan ya ce min za a turo min sako a cikin email address ina wanda na yi a wani creating Satoshi da shi. So yanzu kawai zan je cikin email address ina, sai in duba in ga shin an turo min wannan email address din ko ba a turo ba. So bari in duba a cikin email domin in tabbatar da an turo ko ba a turo ba. So da na duba, za ku ga cewa gashi nan wurin Satoshi wato sun turo min. Kawai sai in taba shi kamar haka. Na taba shi kamar haka, ga code ɗin nan wurin. Kawai sai in kwashe shi kai tsaye, sai in dawo nan wurin, sai kuma in sa shi a wannan wurin. Da na sa shi a wannan wurin, kawai sai in danna wannan confirm din. In dai har asset password ɗina daidai na sa shi, ina danna wannan confirm din, kawai zai yi connecting. So alal misali, kawai sai in taba shi kamar haka. Ina taba shi kamar haka, za ku ga ce man gashi nan asset password ɗina daidai sai da shi. So babban ƙalubale wanda dama ake gudu shine ga waɗanda suke sayan, wato ga masu sayan account na wannan Core ɗin. Yanzu kun ga wannan shine babban matsala. Kamar alal misali, yanzu a ce mutum ya saida maka account ɗin shi, gashi kuma yanzu idan za ka yi adding wallet address, dole dole sai ka yi face verification. To ya za ka yi kenan? To kaga cewa wannan shine dole sai dai ka nemi wanda ya saida maka wannan, sai ka zo kai wannan face verification ɗin. So alal misali, yanzu ni zan yi face verification. To kawai kun san kowa ya san face verification.
Position your face in the frame. Raise your head slowly. Raise your head slowly. Raise your head slowly. Lower your head down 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 slowly. Turn your head slowly to the left. Turn your head slowly to the left. Position your face in the frame. Turn your head slowly to the left. Turn your head slowly to the left.
So kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa a wannan shine yadda ake yin komai da komai. Ka zo kai adding, sannan kuma kai adding komai da komai naka. So wannan zai nuna maka cewa dole sai fa idan kai din dai ne kai wannan registration din, sannan za ka iya kai amfani da wannan. Kamar yadda kuke gani, yanzu ya ce ma "I am not a robot, verification failed, too many verification, please try again tomorrow." So kun ga cewa yayi failing, dole sai na sake trying gobe, ba wai ya ce ba fuska na bane ba. To amma kuma in kai ka je ka siya wurin wani, to lalle zai nuna maka cewa wannan ba fuskan ka bane ba, dan haka dole sai wanda yayi shi shine zai iya yi. So wannan shine haka ake yi. Yanzu idan da a ce wannan verification din ya wuce, kai tsaye za ku ga wallet din mu yayi adding successful. To wannan hanyar kai ma ta haka zaka bi ka adding wallet ɗinka successful. Bayan ka yi adding wallet ɗinka, shikenan, sai kai haƙuri ka jira. Insha Allahu daga nan zuwa lokacin da suka ce za su fara rabawa, in Allah da sai mutum ya tantance kawai, ka tsaya ka jira an turo maka a cikin wallet ɗinka. So insha Allahu anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.